Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau, kamar yadda kuke gani, jarumi Adam A. Zango ya yi furci mai zafi wanda ba kowane mutum ne zai iya jurarsa ba. Inda wasu suka ce ya yi mummunan zagi wanda zagin ba girmansa ba ne kuma ba ɗabi'arsa ba ce, bugu da ƙari ba halinsa ba ne, domin zagi ya riga ya yi tsamari inda har da malamai sai da suka ɗan tattaɓa tsokaci a kan hakan. Sai dai zagi shi kansa an ce zagi baya tabo kuma zagi baya nunawa a cikin mutum, sai dai amma zagi yana matuƙar illata mutum, ma'ana yakan saurin nuna mutum. Sai dai shi kansa babban mawaƙi Nura M Inuwa da kuma ayarin malamai da kuma ayarin jaruman Kannywood su kansu sun yi ƙoƙari sun zauna domin wannan abu idan ba yi ƙoƙari an dakatar da shi ba, abun zai matuƙar tsamari kuma abun zai matuƙar cin tuwo a ƙwarya, domin hakan ba ƙaramin cin zarafi ba ne ga jaruman Kannywood baki ɗaya har ma izuwa mawaƙa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke so za su buɗe harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so za su dinga ɗora ayyukansu a kan YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a san waƙoƙinsu a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke harkar fina-finai da comedy waɗanda suke so a san su a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke harkar shirye-shirye ko kuma wani abu makamancin haka, musamman ma kamar masu program, 'yan siyasa da kuma 'yan kasuwa da dai sauransu, waɗanda suke so za su dinga ɗora labaransu ko bayanansu ko jawabansu ko ayyukansu a kan YouTube channel. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za su siyi wanda aka tara subscribers da yawa a cikinsa, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka buɗe aka fara biya, ko kuma waɗanda channel ɗinsu ya samu matsala, ko kuma waɗanda suke buƙatar wani abu wanda suna so channel ɗinsu ya ware ya dawo daidai kamar yadda ake so. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu a ɓangaren social media, kamar waɗanda suke harkar kasuwanci, waɗanda suke so a san inda suke kasuwanci, da kuma waɗanda suke harkar magunguna da dai sauransu, waɗanda suke so za a je gurinsu ko kuma a zo ko kuma su zo inda ake so su zo, ko kuma waɗanda suke so za a bayyana ayyukansu kai tsaye, kamar 'yan kasuwa da masu magunguna da kuma 'yan siyasa da kuma wasu ma'aikata wanda suke so za a bayyana musu manufarsu a harkar social media. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure, wato waƙar biki, ko kuma waƙar siyasa, ko kuma waƙar sarauta, ko kuma za a waƙe ma wani ko wata ta soyayya ko kuma ba ta soyayya ba. Ku sani cewa ku kanku za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da Adam A. Zango, kamar abubuwan da ake cewa ya furta ko kuma ake zargin ya furta su, inda wasu su kansu waɗanda suke yamaɗiɗi akan hakan ba su da tabbas, ba su da garanti, kuma ba su da wata majiya ko wata mafita ko kuma wata makama mai ƙarfi dangane da hakan. Sai dai tabbas suna ta furta hakan ne domin suna ganin cewa hakan kamar mai yiwuwa ne. Jarumi Adam A. Zango babban jarumi ne wanda ya shahara a faɗin duniya, wanda sunansa ya zagaya ko'ina a faɗin arewacin Najeriya kuma mu ce Najeriya baki ɗaya har ma ƙasashen ƙetare. Hakan ne yasa jarumi Adam A. Zango yake da maƙiya, kuma maƙiyansa suke nema su zama fadawansa. Domin tabbas mutane sun ce ba za ka taɓa sanin cewa ka cika ba, kuma ba za ka taɓa sanin cewa ka tumbatsa ba, kuma ba za ka taɓa sanin cewa ka kai wani matsayi ba. Dole sai ka samu maƙiya ko kuma ka fahimci wani abu a dangane da ɓangaren ci gabanka. Dole za a kawo ma tsokaci ko kuma a kawo ma wasu abubuwa na daban-daban. Jarumi Adam A. Zango akwai wani zagi da ya yi a cikin fim. A fim ne ba a ko'ina ba, amma kuma mutane suke ta yamaɗiɗi inda suke cewa zagin nan ya yi shi ne a zahiriya ba wai a baɗiniya ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ake nunawa a fim wanda a zahiri ba halin mutum ba ne, kamar shaye-shaye.
Neman mata da kuma wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba kamar irin su fashi, sata da dai sauransu. Waɗanda ba halinsa ba ne, amma kuma wasu sukan fassara su a gaske cewa mutum yana yin su. Jarumi Adam A. Zango babban jarumi ne wanda ya shahara a faɗin duniya. Sai dai wasu sun zo su nemi shi ƙage ko mu ce su nemi shi ƙorafi, sai dai wasu sukan ce tabbas wannan abu gaske ne, ba wai an zo ana yi mai sharri ba ne ko kuma wani abu makamancin haka. Akwai wanda suke da hujjoji ko mu ce suke ƙoƙarin cewa su ga sun ɗauki matakai akan.